In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku, to sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan maganan za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'adar yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake aje gemu shi za a yanka. Su waye ba za a yanka a nan in za mu yanka? Eh? Duk wanda ya kai ya aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa. Eh? Ba sa fita? Eh, oh, kamar naka baya fita kenan. Ya ce wa ko wanda baya fita, kaga ya nashi taltal ne, to shine nace kamar nashi kila.
Yanzu wata ayan ma sai ta ce alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawari jahannama yaslawnaha.
Ƙwarai.
Ai an canja ni'matallahi. Duk abin da Allah ya ce a ya Qur'ani, mun gaya muku, mun yi bincike na tsawon lokaci, wani abu guda ɗaya ka kawo shi wanda Allah ne ya ce a yi wanda waɗannan marubutan ba su canza ba, babu shi. In ya ce kada a yi sai an ce a yi. Yanzu ba gashi an ce sun su sun ce idan kuna tafiya wahala ta wahala ku yanka ɗaya daga cikin ku ba.
Wallahi haka suka ce.
Kuma saboda rashin hankali da rashin mutunci sai aka ce to wa za a yanka? Aka ce iri na shagiri wanda ba da gemu.
Wanda ba shi da gemu.
Shi za a yanka.
In ku biyu ne kuma a yi ƙuri'a.
To ku riƙe, wallahi in dai wannan rubutun Yahudin za ku wata rana sai ka ji wani ya baka fatawa ya ce in ka fito baka da ƙashin miya, in ka ga irin su alarama masu dogon hannu ka sare a kwankwatse a yi maka miya.
Eh, sai sun faɗa haka.
Wallahi za su faɗa.
Ai sun kama hanya.
Yanzu mahaukacin da ya yi wannan fatawar wace irin fatawa ce ba zai yi ba?
Gaskiya akwai abu.
Mahaukacin da ya wannan fatawar wai da muna tafiya mun rasa abinci, yunwa ta dame mu, sai mu kama a wani bashi da gemu mu yanke.
Ya ce wai kuma da ai asarar duka fa ba kwara a
Ai dama kashe rai ɗaya ai aljanna ake zuwa ko?
Haka ya ce.
Tunda ba shi da hankali bai san Qur'ani ba.
Da hankali gaskiya.
A duk Qur'anin nan akwai tun daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi, akwai wani gurin da Allah ya ce a shiga wani hali a yanka mutum a ci? Eh, idan kaga ka yanka mutum ka ci, to a lokacin kai ma mahaukaci ne, ka haukace.
Gaskiya ne.
To wannan su ne malamai, su ne masu faɗin yadda za a yi a duniya. Ka gaya min in suka samu dama a duniya yadda duniya za ta zauna lafiya.
Har gidewa za ta yi.
Mutumin da ya yadda ya yanka ɗan uwansa tare suka to daga Haɗeja, aminin sa ne, ƙila ɗan wansa ne ko ɗan ƙanansa ne, sun tafi Libya sai aka samu matsala, kuma ya kama shi ya yanke su gasa su ci.
Allah haka ya ce.
Kai.
Kaga an canja Alqur'ani. Shi Qur'ani cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
Fa ka'annama Ƙwarai.
Wa man Wanda ya sanadin rayuwarta, to shi sanadin kashe ta yi.
Ahayaha.
Kuma wani banza ne waye fatawar.
Wai a ci ma.
A ci fa.
A wannan ai.
Shi wannan aya tana magana ka kashe ma ka tafi ka bar shi. Shi kuma wannan dan ta'addan ka kashe ka ci ka dafa ko ka soya.
Kai.
Shi yasa akwai gurare ku lura da kyau da wani abu, kuma ka je ka bincika ka gani. Akwai ƙungiyoyi da suke magana addini, za ka ga wata ƙungiyar Allah ya tara musu yi musu alfarma uku. Za ka ga ƙungiyar duk inda munafiki yake nan yake shiga.
Wannan haka yake.
Ka lura da kyau, akwai ƙungiyoyin da suke kiran kansu na addini, duk sai Allah ya tara musu zunzurutun majalisar munafukai.
Gaskiya ne.
Ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan son zuciya. Ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan son duniya.
Gaskiya ne.
Suna nan ko.
Duk suna da ita.
Ƙarshen ta wata ƙungiyar sai kaga duk an tara wannan a guri ɗaya.
Duk an tara su.
To Allah zai tara ku a jahannama wallahi. Duk wanda ya ba da wannan fatawar ƙarya yake yi, ba ilimi ba ne, ba musulunci ba ne, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi.
Inda na ji wani professor nawa ma atekum rasul, shi ma yana ƙoƙari yana cewa allon Ibn Taymiyya gabjeje ne, duk garin ba mai girman allansa. To kila ko su ne suka ba da wannan gabjeje fatawa, oho. To in shine yana da gabjejen allo sai me?
Ya zama gaskiya.
Shine fa tambayi fa Alhaji, Alhaji wa kake?
Amma kuma suna suka makaranta allo.
Eh, kuma suna suka makaranta allo a wani gefe, kaji dakta ba. A wani gefe kuma ku sunan ku yan gargajiya masu makaranta allo, amma Ibn Taymiyya allansa ya fi kowanne kafcecen allo a garin.
Shi kuma mai matsayin shi.
Kai, Allah ya taimaka dakta, professor ne kai. Allah ya ce duk wanda bai ƙauna wannan littafin buƙatar sa ce wannan guda biyun, ko dai a yi wa ƙur'anin ƙari ko a canja. Sai Allah ya ce kul ka ga musu ma ya kunu li, duk duniya ba ɗan da ya isa in halicce shi in aiko ka da ƙur'ani kai annabin ka canza, ba zai yi ba. Annabi ya ce an ubaddilahu, a ce ni zan riƙa canja shi min tilqa'i nafsi, a karan kaina. Allah ya ce ga yadda za annabi ya zo ya canja. Annabi bai taɓa yin haka ba. Kuma da gaske suke ba ƙarya ba ce lamarin da aka ce suna fassara ƙur'ani. To idan muka karanta, to me naka kuma na jin haushin ƙur'anin?
Gaskiya.
Ai ba magana tunda ƴaƴansa ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, iya abin da nake bi iya wanda aka yi min wahayi. Inni akafu, ku ji magana manzon Allah. Allah ya sa shi ya faɗa, ni ma tsoro nake ji in asaitu rabbi, idan na saba wa wanda ke bani tarbiya, ina jin tsoron me? Sai ce azaba yawmin azimi, ina jin tsoron azaba ta rana mai girma. Dan waye kuma isa yanzu ya zo ya canza ya gama lafiya da Allah? Shi annabin ga abin da yake shakka, ga abin da yake tsoro ya canja. Allah ya ce kayi kaza, ya ce to Allah bari mu sharhi. Shi yasa Allah ya yi gaskiya. Idan aka ce akwai wani tafsiri, ka ce to kawo min tafsirin annabi, babu.
Babu. Ko na sahabi.
Babu, ko na sahabi babu. Sun gama da Allah lafiya.